Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da za mu ci gaba da karanta muku littafin Su Ne Sanadi, wanda Zuwaira Ismail ta karanta rubuta shi. A baya mun tsaya inda Aslam ya daka wa Bibi tsawa, ita kuma ta zabura a guje ta nufi ɗakinsa. Ke, da ke nake! Nan take jikinta ya fara rawa saboda tsawon da ya daka mata. Don ina wasa da ke? To before the count of three ki je ɗakina ki kwanta cikin blanket ɗina. Ai you are the cause of my suffering, so you are also going to feel my pain. Ai bai gama magana ba kafin ta sauka daga kan ƙafarsa da gudu ta yi sama ta yi ɗakinsa, gabanta na faɗuwa, ta san it is not going to end well. Tana zuwa ɗakin ta kwanta, zauna kan gadon, gabanta sai dukan uku uku yake, kuma abun haushi ba mai taimakon ta. Gashi mom ɗinta in ta gama dinner ta tafi side ɗinta, ba ta ƙara saukowa sai 10 da safe. In tana azumi ma har bayan la'asar ba ta saukowa. Bata san abin da Yaya Aslam yayi niyyar yi mata ba, amma ko ma menene ba abu ba ne mai kyau. Ya ce min wani ɓangare na jikin shi na iya cutar da ni, kuma da na tambaye shi meye wannan abun ya nuna min gabanta ne ya fara faɗuwa da ta tuna irin tsawon da girman abun yake. Ta yaya zai cutar da ni da wannan abun? Allah ya sa ba duka na zai yi da wannan abun ba. Tunani kala-kala ne cikin ƙwaƙwalwarta. Aslam yana ganin tayi sama ya tashi ya bi bayanta har zai shiga ɗakin, wata zuciyar ta dakatar da shi. What are you doing? Come on, you are better than this. You are better than this. Ƙaddara kada ka bari shaiɗan yayi galaba a kanka. Don't do something you will regret for the rest of your life. Sai wata zuciyar ta ce, ba su ce baka isa aure ba? Show them you are capable of marriage. Oh Allah, don't let me go to astray. Zama yayi bakin ƙofar, shi bai shiga ɗakin ba don ya san cewa in har ya shiga ya ganta, he might lose his mind again. Me yasa nake kasa controlling ɗin kaina idan na ganta? Na ga mata kala-kala, har da masu sa pant da brassiere, mata cikakku. Why Aisha baby kenan? Why am I lusting after yarinyar da na goya a bayana? Magana iri-iri, tambaya kala-kala, amma bai samu amsar tambayoyin shi ba. Ya fi awa 2 nan zaune kanshi haɗe da gwiwa. Baby zama tayi tana ta sauraron shigowarsa, amma shiru. A haka har barci ya ƙwace ta. Ƙafafunta ƙasa daga hips ɗinta zuwa sama, kwance kan gado, ta ɗora hannunta ɗaya kan ɗaya saman cikinta, barcinta take kaman ba gobe. Gajiya yayi da zaman waje ya miƙe tare da cewa duk abin da ya faru su ne sanadi, 'cause I'm not a saint. Gajiya yayi da zaman waje ya miƙe tare da cewa duk abin da ya faru su ne sanadi, 'cause I'm not a saint. Ƙofa ya buɗe ya shiga, kwance ya tadda ta, hot legs ɗinta ya kalla zuwa kan pant ɗinta da ya ɗan bayyana. Directly bathroom ya shiga yayi wanka, sannan ya fito ɗaure da towel da gajeren ɗan gajere. Tsayawa yayi yana kallon ta non stop. Sad feeling ya fara samu. Durƙusawa yayi gabanta ya ɗan yi sama da kayan barcinta. Knees ɗin shi ya ida kaiwa ƙasa, kan cibinta ya kai harshensa yana licking ɗinta a hankali. Abun mamaki, cikin barci sai ta ji wani irin daɗi, ta ƙanƙame shi gam, ta riƙe kanshi don kar ya bari. Ƙara tura harshen shi yayi inda ita kuma ta dinga shafa kanshi. Niyyar miƙewa yayi, amma ƙara danne kanshi tayi. A haka ya sanya hannunsa cikin rigarta, kan nipple ɗinta ya sauke su yana shafa su a hankali. Ƙanƙame shi tayi tare da zagaye shi da ƙafafunta. Da ƙyar ya samu ya ɗaga kanshi don irin riƙon da tayi masa. Kallon innocent face ɗinta yayi, idanuwanta rufe. A tunanin Baby, he is having a sweet dream.
Bata san ba mafarki take ba. Romancing ɗinta yake kamar ya samu babbar budurwa, ita kuma sai ƙara ƙanƙame shi take. Haka ya sa shi cikin wani yanayi, duk jikinta ya bi yana kiss, duk jikinta ya bi yana kissing har ya kai kan bakinta. Kallon yadda take ta jujjuya kanta ya tsaya yi, da alama she want more. Kan bakinta ya dinga shafawa da harshensa kamar mayunwaciyar kamar mayunwaci Kamar mayunwaciya ta buɗe bakinta. A hankali ya haɗe bakinta da nashi. Wani ajiyar zuciya ta dinga saukarwa, shima haka. "Baby, I can control myself," ya faɗa ƙasan maƙoshinsa. Gam ta ƙara riƙe shi. Ƙara damƙe ƙafafunta tayi da waist ɗin shi. Da ƙyar ya ɓamɓare kanshi. Miƙewa yayi ya maida ƙafafunta kan gado. Hannuwan ta ta buɗe alamun come back. Komawa yayi kan gadon cikin sauri ta ƙara riƙe shi. Romancing ɗinta ya cigaba da yi, ita kuma was enjoying every bit of it. Cire mata riga yayi tare da cire mata pant. Naked skin contact ɗinsu ya ƙara hura wani feeling a tsakaninsu. Jikinta rawa yake amma still idanuwanta a rufe suke. Riƙe take da waist ɗin shi kamar za a ƙwace mata shi. Shi kanshi mamakin ta yake, what sort of sleep is this? Buɗe ƙafafunta yayi ya sa mata hannu, nan take ta buɗe idanuwanta. Gani tayi dukkan su naked. Kallon hannunsa take gabanta, kallon hannun shi dake gabanta tayi. "Yaya, please ka bari, zafi zai yi min," tace tana kallon sa. Sai sannan ta kalli abun da ke gaban shi. Mugun tsoro ne ya kama ta. "Yaya, please kar ka cutar da ni, please, dan Allah." Ji yayi jikin shi yayi sanyi. "Bazan cutar da ke ba, kin ji? Amma kiyi duk abin da nace maki." Da sauri ta gyaɗa masa kai. Tayi cigaba da wasa da ita yayi tare da fingering ɗinta. Lumshe idanuwanta tayi, kissing ɗinta yake, hannunta ya kai. "Amma kiyi duk abin da nace maki." Da sauri ta gyaɗa kanta, ta gyaɗa masa kai tayi. Cigaba da wasa da ita yayi tare da fingering ɗinta. Lumshe idanuwanta tayi. Kissing ɗinta yake, hannunta ya kai kan joystick ɗin shi. "Ki min abin da nake maki," ya ce cikin muryar raɗa. Ba gardama ta kama mashi tana wasa da shi. Nishi yake yi ita ma haka. Buɗe ido yayi ya kalle ta. "Kina jin zafi?" Ɗan girgiza kanta yayi alamar a'a. Ɗan murmushi yayi. To me kika ji kike numfashi?" Buɗe idonta tayi da yayi jajir tare da ta ɗan kalle shi. "Wani iri nake ji." Ya gane manufarta. To haka nake ji in na ganki da sexy dress. To haka nake ji in na ganki da sexy dress. So you are welcome to my world. Rufe idanunta tayi tare da cije lips ɗinta. "Open your ears," yayi commanding ɗinta. A hankali ta ƙara buɗe idonta tana kallon shi. "Kiss me," ya ce mata. "Ban iya ba," ta faɗa muryarta na rawa. Bakin shi ya kawo dab da nata. "Open your mouth." A hankali ta buɗe bakinta, harshen shi ya tura cikin bakinta. "Now suck it." Ba gardama ta fara sucking ɗin shi, shima yana sucking nata. Tambaɗa iri-iri ya dinga koya mata, inda ita kuma ta dinga responding it. Tambaɗa iri-iri ya dinga koya mata, inda ita kuma ta dinga responding. It only takes the will of Allah. A haka har ya samu natsuwa, inda ita kuma abin ya ƙi barinta, ya ƙi barin.
Mun dawo.
A haka har ya samu natsuwa, inda ita kuma abin ya ƙi barin damunta. Kamar wasa har jikinta yayi zafi sosai. Ba irin ƙoƙarin da bai yi mata ba, amma still maƙale take da shi gam. Da ƙyar ya samu ya ƙwace kansa daga riƙon da tayi masa. Bathroom ya kai ta ya mata wanka, ya maida ta cikin blanket. Shima wanka yayi a cikin ranshi yana mai addu'an Allah ya sa ya fi ƙarfin zuciyar shi. Yana dawowa ya ga har ta fara bacci. Tada ta yayi. "Baby, tashi ki sa kayan ki ki koma ɗakin ki," ya faɗa lokacin da yake taɓa goshinta. Still akwai zafi. Maƙale kafaɗa yayi, kafaɗa tayi. Ni yaya nan zan kwana." Kallon ta ya tsaya yi. "Baki ji na ne? I said go back to your room, to your room." Fara ƙoƙarin kuka tayi tana ɗan buga ƙafafunta. "Gaskiya ni nan nake son kwana."
Why? Shiru tayi bata bashi amsa ba. Oh, kina nufi na yi maki wasa, kina nufin na yi miki wasa kin ji daɗi shine ba za ki koma ɗakin ki ba ko? To ki sani idan kika kwana a nan komai yana iya faruwa. Kiyi kuka da kanki, ko mai ya faru kiyi kuka da kanki. To his surprise, sai gani yayi ta kudundune cikin blanket. Kallon ta ya dinga yi, ɗaya side ɗin gadon ya koma ya kwanta. Da sauri ta koma kusa da shi ta rungume shi. Na shiga uku, na ja ma kaina. Su mom da dad kam suna can side ɗinsu suna barci, basu san ayar da 'ya'yansu suke sheƙewa ba. Da asuba ya tashi yayi alwala. Bayan ya fito daga bathroom ya kalle ta, sai barcinta take. Ɗan bubbuga ƙafanta yayi, ke tashi ki koma ɗakin ki, kar ki sake ki yarda na dawo daga kar ki sake na dawo daga masallaci in tadda ke cikin ɗakin nan, idan ba haka ba zan yi miki shegen duka. Yana kaiwa nan ya fita daga ɗakin. Bai gama fita ba ta miƙe don ta san halinsa yana da mugunta har na rabarwa. Baba Asma'u tana daga cikin ma'aikatan gidansu Aslam, ita ce babba cikin ma'aikatan gidan. Ta tsufa, ita ce babbar cikin ma'aikatan gidan, ta tsufa sosai, hakan yasa aka ce ta dinga mopping ɗin gidan. Da cewa Dad yayi ta bar aikin gidan zai dinga bata salary, amma ta ƙi, wai tunda ba kowa gare ta ba aikin zai dinga keeping ɗinta. Gashi duk da ta tsufa bata wasa da aikinta. Yau kamar kullum ta hau sama tana mopping, sai ga Aslam ya fito da shi zashi masjid. Gaisawa suka yi kamar kullum. Saurayina, ka roƙa min dacewa duniya da lahira. Ai ke sai dai a roƙa maki dacewa lahira, duniya kin riga kin gama da ita tunda kin tsufa. Ai kai ma ka tsufa tunda baka da budurwa sai ni. Dariya yayi mai bayyana haƙora. Kam Allah ya sawwaƙe, ni budurwata tana nan kwance cikin blanket. Ba ke da ƙarfe 5:30 kin tashi kina aiki ba, ai jikin gajiya yake da kwanciya, ai alaman kin tsufa kenan. Haka suka dinga zolayan juna har ya fita. Ita kuma ta hau sama tana cewa amma ɗan nan da akwai tarbiyya, sallar asuba bata wuce shi, abunda yayi ƙaranci wurin samarin zamani kenan. Alhaji da Hajiya, ku gode wa Allah da ya baku ɗa tilo, amma halin shi yafi halayen samari 10 kyau. Ga asali, ga kyau, ga ilimin boko da ta boko da na addini, sannan ga naira. Bata ƙarasa ba ta hango Baby ta fito daga ɗakin Aslam. Da ganin gashin kanta hargitse, ga tafiyan da take yi ba daidai ba. Ita kan Baby bata ganta ba, don in ba bacci babu abunda ke idonta. Ɗakinta ta shige abinta. Ita kuma Baba Asma'u banda salati babu abinda take. Me nake gani haka? Subhanallah, ashe ɗan nan ɗan iska ne amma ban sani ba. Ga fuskan salihai amma zuciyan shaiɗanu. Kam yarinyar da bata gama nonuwa ba balle ayi maganar balaga, ko da yake ita taje ɗakin shi. Masu kuɗi maganin ku kenan. Ai ita ƴa mace tare da uwarta aka santa, sai kuma ɗakin mijinta, amma dan taƙama da kuɗi sai a ware wa ƴar yarinya ɗakin ta, kuma ba kusa da na uwarta ba. Magana kala kala Baba Asma'u ta dinga yi. Ai bari ya dawo don ɗan akuya kawai. Yana fita waje suka haɗu da Dad. Gaida shi yayi amma Daddy ya amsa masa fuskar shi ɗaure. Sai a sannan ya tuna da kiss ɗin da suka yi. Ɗan murmushi yayi before saying, "Old man, sha kuruminka, for as long as Baby za ta yi pinching ɗin kishi na babu case, but Allah ya sa It is not late, yace cikin ransa. Har sun isa masjid sannan ya tuna da Baby da ke ɗakin shi. Allah ya sa kada Baba Asma'u ta ga fitowanta. A haka yayi sallah yana ta sake-sake cikin zuciyarsa. Bayan ya idar da sallah yayi gida da sauri. A falo ya iske ta, fuskar ta ya kalla, gani yayi ta canza fuska, don ya ƙara tabbatar da hakan ya ce mata, "Budurwar, har yanzu baki gama aikin ba?" Banza tayi da shi, zata buɗe baki tayi magana sai ga Dad. Shiru tayi suka gaisa. Dad da sauri ya haura sama, ɗakin Baby ya fara zuwa. Kwance ya tadda ta, "Ke Baba Asma'u ta ga fitowanki ɗaki na?" Ɗaga kanta tayi ta kalle shi. Hu! Haushi ta bashi. "Baba Asma'u nace don uwarki." Ban ganta ba ai ko? Fita yayi yana tunani. Ɗakin shi ya koma, har ya haye gado ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. "Come in," ya ce yana kallon ƙofa. Baba Asma'u ya gani ta shigo, da sauri ya tashi zaune. "Yau Baba ke ce ɗaki na, hope lafiya?" Ya faɗa yana basarwa irin na 'yan boko. "Ba dole ba, tunda na ga abun mamaki." Zaro ido yayi kaman bai san manufarta ba. "Me ya faru kuma? Me Baby take yi cikin ɗakin ka da asuba? Kuma ka ji tsoron Allah ka gaya min gaskiya." Murmushin ƙarfin hali yayi, "Haba Baba, dan kin ga Baby a ɗakina ko da ƙarfe 2n dare ne sai kiyi wata tunani. To ki sha kurumin ki. Ɗazun da naje tada ta sallar asuba sai ta ce min kanta yana ciwo, sai na ce mata ta je ɗakina ta ɗauki magani ta sha." Kallon shi take kamar bata yarda da shi ba, shima kallon ta yayi, ga alamar rashin yarda a fuskar ta. "To in baki yarda ba, kina iya zuwa ki tambaye ta da kanki." A cikin zuciyar shi yana addu'an Allah ya sa kar ta je. Still kallon shi kawai take. "To tunda baki yarda ba, bari in kira maki ita," ya ce yana ƙoƙarin miƙewa. "Zauna ka ji," tace masa, don confirm ta san ƙarya yake. Abin ka da tsohuwa kuma ta lura da yadda Baby ta dinga tafiya ba daidai ba. "Saurayi na, ka ji tsoron Allah. Ka san in iyayenka ba su ganin ka, to Allah yana kallon ka. Kuma ka san in ka yi wa Baby wani abun da bai kamata ba, iyayenka ka ci wa mutunci. Don gaskiya abun kunya ne a ce ka lalata 'yar amana da ke gurin iyayen yarinya da bata fi shekara 12 ba da haihuwa. Ƙanin mahaifinka ya bawa iyayenka don ka samu ƙanwa. Haba, wai me ya kawo wannan dogon darasin? Ni dai na ce ban yi mata komai ba, na ji, kuma Allah ya huci zuciyarka. Ni ban ji haushi ba. Kawai ki yarda da ni." "To na yarda, Allah ya shige mana gaba." "Amin," kawai ya ce. Fita ta yi ba don ta yarda da shi ba. Shi kuma ya fara tuna yadda aka yi Baby ta zo gidansu. Baya mantawa lokacin da yake shekara 14 da haihuwa aka haifi Baby a ƙasar Ingila. Lokacin da aka sanar da Dad haihuwar, murna sosai suka yi, amma banda Aslam, don shi ya fi son a ce mom ɗin shi ce ta haihu. Kuka ya dinga yi wai dole ita ma mom ɗin shi sai ta haihu, kasancewar shi akwai shi da shagwaɓa sosai. Gashi da girma amma sai rigima. Rarrashin duniya aka yi mashi amma ya ƙi, wai ko mom ta haifar masa Baby ko kuma a kai shi Ingila wurin Baby. Dad ya yi masa alƙawarin zai kai shi. Bayan wata ɗaya da hakan aka kai shi. Ba ƙaramin murna ya yi ba, inda ya ji daɗin zama da Umar, Maryam, Yusuriya sai kuma Baby. Duk ya girme su, don ko Umar shekara 15 ke tsakanin su. Bayan wata 2 da zuwan shi aka so ɗaukan shi, ya ce shi bai zuwa sai dai da Baby. Ba irin dabaran da ba a yi masa ba, daga ƙarshe dole aka bar shi. Sai da yayi shekara ɗaya da ɗaya Mom tace dole a maido shi gida. Kuka ya dinga yi kamar yaro, wai dole a bashi Baby. Daga baya iyayen Baby suka yanke shawarar a bawa su Mom da Daddy yayan Baby. Murna wurin su Daddy da Aslam baya misaltuwa, asali ma shi yake kiranta Baby har sunan ya bi ta. Daga zuwa yaye ne bata ƙara komawa ba. Shaƙuwa sosai ne tsakanin shi da Baby, tunda har ɗakin shi kwana take, amma tunda ya tafi Spain ya dawo Komai ya canza. Sai da ya shekara 4 a Spain ya dawo. Ranar da ya dawo, da gudu ta faɗa jikin shi da murna, amma sai ya tsinci kansa da jin wani iri a wannan lokacin. Wannan dalilin yasa ya fara tsawata mata har ta fara tsoron shi. Juya kwanciyar shi yayi, "Baby, I'm sorry, I should have started it." Yau kasancewar weekend, duk suna gida. Lokacin breakfast duk sun hallara, amma banda Baby. Jiran ta suka ɗan yi for about 10 minutes bata zo ba. Mom ce ta kalli mai aikin da ta zo ajiye musu ruwan tea. "Amina, ki je ɗakin Baby ki ce mata ita muke jira." Har Amina ta yi hanyar stairs, Aslam ya tsaida ta. "Bar shi, zan kira ta." Miƙewa yayi ya tafi sama. Yana shiga ɗakin ta ya ganta kwance cikin blanket, ta rufe from her head to toe. Matsowa yayi kusa da ita. "Baby, what is wrong with you?" ya faɗa yana yaye bargon. "Yaya, kaina yake yi min ciwo." Da kuma ina? Ƙasanta ta nuna masa. Shiru yayi for a moment. "Amma jiya ce min kika yi baki jin zafi, ni yanzu nake jin zafin." To, tace kamar zata yi kuka. "Naji, sorry." Bathroom ya shiga ya haɗa mata ruwan wanka. "Tashi ki je kiyi wanka." Miƙewa tayi tana tafiya da ƙyar, gaban shi ne ya faɗi. In ta je ƙasa tana tafiya haka ai asirinsa zai tono. "Ke, don ubanki gyara tafiyanki zafi ta gyara tafiyanki zafi. I said well, well, well." Ya ƙara daka mata tsawa. Da sauri ta fara tafiya daidai, amma hakan bai hana ta jin zafin ba. "Good girl, haka zaki walking in zaki sauko cin abinci, kin ji ko?" "Yaya, I'm not hungry." I said kiyi sauri ki sauko ki ci abinci, in kin gama zan baki magani. Remember 12 normal. Haka ya fita yana tsanan kanshi. Bayan ya sauko, Mom ta tambaye shi abin da ya hana ta saukowa da wuri, wanka take yi, yayi mata ƙarya. Haka rayuwarsu ta ci gaba, inda ita Baby ta rame, da ganin ta kasan tana cikin damuwa. Shi kuma Aslam bai fasa wasanni da ita ba. In ya gama yayi ta regretting. Kusan wata 3 kenan hakan tana faruwa, amma Mom bata sani ba. Tender Dad yayi wani wata 2 da tafiya. Wani lokacin Mom takan tambaye ta abin da ke damunta, sai ta ce babu komai. Kamar yau suna zaune dining suna cin abincin dare, Baby sai wasa take da abinci. Mom ta ce ta kalle ta, "Baby, baby." Kiranta take amma hankalinta baya nan balle ta amsa. "Baby!" Aslam ya daka mata tsawa. Firgigit tayi har spoon ɗin hannunta ya faɗi ƙasa. Ɗaga kai tayi ta kalle shi, suna haɗa ido tayi saurin ɗauke kanta. "Baki jin Mom na kiran ki?" "Wallahi yaya ban ji ba." Mom ƙura mata ido tayi kallon ta, tana kallon ta. "Please baby, what is wrong with you? Please ki gaya min gaskiya." Satan kallon Aslam tayi, suka haɗa ido, ya wulla mata muguwar harara. "Mom, ba komai." Girgiza kai Mom tayi. "No baby, something is wrong with you. Kalli yadda kika rame. Please tell me." Shiru tayi for a while. Mom shiru tayi again. "Tell me what is the problem." Gaban Aslam faɗuwa ya fara yi. "Mom, ina son in je gurin su Maryam a Ingila." Hankalin Mom ne ya tashi, kuma hakan ya bayyana a fuskar ta. Cause tunda suke bata yarda a tafi da ita wani gurin sai da Mom. "Baki son zama da ni kuma?" Mom ta tambaye ta. A sanyaye gogon shima duk jikin shi yayi sanyi, cause ya san saboda shi take son barin gidan. Shiru tayi, hawaye suna forming idon ta. Mom ce ta kalle ta. "Baby, me na yi miki kike son gudu ki bar ni lokacin da nake murnar ina da yara biyu?" Tace muryarta na rawa kamar zata yi kuka. "Mommy, baki min komai ba, da wasa nake." "No, you mean what you said." "Da wasa nake. Uban waye abokin wasan ki a nan? Uban waye abokin wasan ki a nan?" Aslam ya daka mata tsawa. "Dalla ka ƙyale ta," Mom ta ce mishi, sannan ya kalli Baby. "Inda gaske ina iya sa yayanki ya kai ki." Da sauri ta girgiza kanta alama a'a. Haka suka ci gaba, haka suka ci abinci, kowa da tunanin da yake yi. Bayan sun gama, Mom ta tafi wurin duk ta bar wurin duk ba natsuwa tattare da ita. Sai da Mom ta tafi ta ajiye cokalin hannunta za ta tashi, Baby ya kira sunanta a hankali. "Saboda ni kike son barin gidan nan ko?" Bata ce masa ƙala ba, ya ci gaba da cewa, "In saboda abun da nake maki kike son barin gidan nan, kiyi haƙuri, bazan ƙara ba. Kar ki Kar ki ce zaki bar gidan nan saboda ni, please. Still shiru tayi, bata ce masa komai ba, cause ya sha yi mata alƙawarin ba zai ƙara ba kuma ya karya alƙawarinsa. Kin ji? Please don't go. To yaya. Daɗi ya ji sosai, miƙewa tayi tare da cewa, "Yayi, good night." Kallon ta yayi, bai ce mata komai ba don ya san cewa yau da ƙyar zai yi barci, cause already ya saba da kwanciya kusa da ita. Haka ranar kowannensu ya kwana yana kewar ɗan uwansa. Haka suka ci gaba da zama, bai ƙara yi mata komai ba, kuma ba don ta bar sa ƙananun kaya bane. Asali ma sexy dressing ɗinta ƙaruwa yayi. A yau suna kallo su uku, amma Baby kaɗai ta maida hankalinta kan fim ɗin da ake yi, inda shi kuma Aslam hankalin shi na kan Baby da ta sanya wasu English wears masu kyau, sai dai ko gwiwanta wandon bai kai ba. Da ya kalle ta sai ya tuna lokacin da suke soyewarsu. "Baby is a fast learner, mijin da zaki aura ba zai sha wuya da ke ba don you are expert ready," ya faɗa a ƙasan maƙoshinsa tare da yin murmushi. Mom kan banda chatting da hubby ɗinta babu abin da take. Kallon Mom yayi, sannan ya sake kallon Baby. Gani yayi tana ɗan cizon lips ɗinta na ƙasa, tana ɗan yatsuna fuska. "Sweet lips, wish I can suck them on small." "You can if you want," wata zuciyar ta ce masa. Ƙura mata ido yayi, sai ya lura da akwai abun da ke damunta, don sai shafa cikinta take shiru. And for few minutes later ta miƙe ta je wajen Mom. "Mommy, cikina yana yi min ciwo." Gaban Aslam ne yayi mugun faɗuwa, cause a nashi tunanin repercussion ɗin abin da yayi mata ne. Mom ce ta juyo ta kalle ta cike da so da ƙauna. "Since when kike jin ciwon?" "Tunda na tashi yake min ciwo." "Wayyo Mommy, da zafi," ta faɗa tana durƙusawa gaban Mom tare da ɗora kanta kan cinyar Mommy. Hankalin Mommy tashi yayi saboda yanda Baby ke kuka. "Yanzu Baby, tun da safe baki da lafiya, amma sai da ya yiwo ciki kike faɗa min," ta faɗa tana shafa kanta da hannu ɗaya, sannan tana dialing number home doctor ɗinsu da ɗayan hannun. Aslam miƙewa yayi ya dawo kusa da ita, dafa kafaɗarta yayi. Wurin ina ke maki ciwo?" Hannunta ta tura cikin wandonta tana nuna masa maranta. "Wayyo yayana, mutuwa zan yi." Buge mata baki yayi. "Stop saying that." Mom ita ma buge mai hannu tayi tana gama waya da doctor, ta ajiye wayan, ta ɗauki Baby ta ɗora ta kan cinyarta, sai kuka take wani wai cikinta kashe ta zai yi, ita a cire mata abun da ke yi mata ciwo. Duk ta tada musu hankali da kuka, sai ihu take har jikinta ya ɗau zafi. Gashi doctor bai kai ga zuwa ba. Mom, ko mu kai ta hospital, kar mu tsaya jiran zuwan doctor, cause da gani she is in so much pain, inji Aslam da sai zufa yake. "Bari in ƙara kiran shi, if he's not close to her mu kai ta nearest health facility." Wayanta ta ɗauka za ta kira doctor, sai ji suka yi ta ce, "Mom, wani abu na zuba cikin pant ɗina." Tsoro ne ƙarara fuskar Aslam, sai kallon ta yake kawai, sai ya hangi jini. "Subhanallah, Mom, jini under her." Mom na jin hakan ta san me yake nufi. Ɗan murmushi tayi tana shafa kan Baby. "Alhamdulillah, my girl is now a mature." Sai a sannan hankalin Aslam ya kwanta, cause ya tuna girls na menstruation in sun balaga. Su Baby an girma, yace cikin ranshi. Ɗakin Mom ta kai ta, ta gyara mata jikinta kafin doctor ya iso. Sai tambayan ta yake, "Wannan jinin na meye, Mom?" Sai bayani take mata akan nauyin da ya hauta yanzu. Bayan zuwan doctor ya rubuta mata drugs. The following week Mom ta sa Aslam ya kai ta school counselors ɗinsu a bata advice kan maturity. Lokacin guidance yayi suka yi. Suka je a nan take jin an fara menses, namiji ya taɓa maka hannu ciki zaka yi.
Kam bazan ƙara bari Yaya Aslam ya taɓa ni ba, thank Allah an gaya min. Haka ta dinga tunani kala-kala. Bayan sun tashi, Aslam ya zo ɗaukan ta. Ya tambaye ta zata sha ice cream, da sauri ta girgiza kanta alaman a'a. Abin mamaki ya bashi 'cause she love ice cream. Su baby an yi wayo. Murmushin yaƙe ta yi, bata ce masa komai ba, mamakin kunyan da yake, 'cause hardly ta yarda su haɗa ido da shi. Yanzu rabon shi da ya je kusa da ita wajen wata 4 kenan. Yana samun sha'awar ta sosai, ba kamar yanzu da wasu halittar jikinta suka ƙara bayyana ba. Ya sha lemon tsami har ya gaji. Sadiq ya bashi shawarar da ya sake yi wa Dad maganar auren, ko wannan karon Allah zai sa ya yarda. Amma daga ɗaya da ya gaya wa Dad he has something to discuss with him, sai cewa yayi, "If it is about aure, just forget about it." Gashi halin yanzu ko ya sha lemon tsami bata yi mashi aiki, kuma yayi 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 ya sami natsuwa, amma abun sai a hankali, sai dai yayi ta fama da abdominal pain. Yau yana kwance around ƙarfe 1 ya kasa barci, sai juyi yake. Miƙewa yayi ya shiga banɗaki yayi alwala, amma ciwon ciki ya hana shi sallah. Durƙusawa yayi wajen, sai murƙususu yake. Miƙewa yayi da ƙyar, "Baby, please, I have to break my promise, only this once." Bango ya dinga dafawa har ya kai bakin ƙofanta. A hankali ya buɗe ya shiga. Yanayin kwanciyar ya ƙara tada mishi hankali, kamar an bankaɗo shi ya faɗa kan gadon. Wani irin fisga yayi mata wanda nan take ta farka. Fara shafa ta yayi cikin magagin barci, ta ƙwace kanta daga riƙon da yayi mata. Ƙara jawo ta yayi, "Please baby, help me," ya faɗa muryar shi na rawa. "Leave me alone yaya, you promise not to touch me again, please." Ƙara fisge jikinta tayi, "Don't fight it, just touch me, please." Kama hannunta yayi ya ɗora kan joystick ɗin, amma ta fisge hannun. "Stop yaya, it's haram." Ko jinta baya yi, sai ƙoƙarin cire kayan jikinta yake. Ita kuma ta riƙe kayan gam, sai ya ɓarka kayan. Fashewa tayi da kuka don har pant ɗinta ya fara ƙoƙarin cirewa. "Please yaya, you are hurting me." Still bai ce komai ba. Riƙe pant ɗinta yayi, amma sai ya haɗa hannuwanta biyu. Tsoro ne ya kama ta, 'cause da lallaɓa ta yake yi, amma yau ana a yanayinsa. Fisge pant ɗin yayi, kuka sosai take. "Please, in gidan nan ne baka son zamana, wallahi gobe zan bar gidan. Please kar ka cutar da ni." Magana kawai take, amma ko jinta baya yi. Bayan ya gama cire kayan jikinta, boxers ɗinsa ya cire tare da haye kanta. Tsoro ne ƙarara fuskarta. "Yaya, yaya, what are you doing?" Tace tana tsuke ƙafafunta. Da ƙarfi ya wage ƙafafunta. Wani irin azababben ihu tayi. Tayi ƙoƙarin tashi, ƙara ture ta yayi da ƙarfi tare da danna ƙafafunta. "Yaya, dan ni ba ƙanwarka bace shine kake son kashe ni? Don't fight it," kawai ya ce mata. Introducing kanshi cikinta ya fara yi, amma no way. Kuka kawai ta dinga yi tana shure-shure da leg ɗinta. "Mom, don Allah ki zo, yaya zai kashe ni." "Wayyo Dad, ka cece ni, kashe ni yake son yi." Ihu kawai take, amma dan yanayin gidan babu mai jinta. Hannun shi yasa ya danne mata baki da ƙarfi, yayi forcing kanshi cikinta. Duk idanuwanta waje suka yi, babu bakin ihu balle tayi ihun. Hannunsa ta ciza da ƙarfi, amma ko gezau, 'cause he's out of his mind. Tun tana yaƙushin shi har hannunta suka yi sanyi, kamar karen da bai taɓa cin nama ba haka ya koma yana reading ɗinta yana kuka. "I'm so sorry, sorry, so sorry," kawai yake maimaitawa. Abunka da boy, sai surutai yake yana ƙara going deep. Ita kam already bata numfashin kirki.
It take him about an hour kamin ya samu natsuwa, sai sannan yayi ƙoƙarin cire hannun shi dake kan bakinta, amma ƙoƙarinta riƙe amma haƙorinta riƙe suke da tafin hannun shi. Gaggam da ƙyar ya ƙwace hannun shi, duk da idanuwanta rufe suke, amma hakan bai hana wasu zafafan hawaye zubowa ba. Gefenta ya koma ya kwanta, at the same time yana kallon yadda idanuwanta da bakinta da ya danne suka kumbura. Indeed ya san cewa yayi ruining ɗinta, yayi ruining ɗin parent ɗin shi, sannan ya lalata dangantakan da ke tsakanin iyayensu. Ya Allah, kill me now, let me go to the hellfire that I belong. Ya Allah, ka kashe ni kawai, don haihuwa ta ya zama asara. Zama yayi ya haɗa kanshi da gwiwa, sa kuka yake, ita baby sai nishi take sama sama. Haka ya dinga kuka. I have become that I hate most, rapist, molester and child abuser. Hannunta ya riƙe da sauran strength ɗinta ta ture shi. Tunda aka haife ta bata taɓa ƙiyayya ba, amma Aslam is her number one enemy. Ji take ina ma tana iya tafiya ta ɗauki wuƙa da sai ta luma mashi. Haka ya ƙara ƙoƙarin riƙe ta, amma ta ƙara ture shi. "Get out of my room, you monster!" Ta daka mashi tsawa. Ita kanta bata san tana da wannan courage ɗin ba sai a wannan lokacin. Shi kanshi mamakin irin muryar ta yayi, 'cause bai taɓa jin murya mai ɗauke da hatred irin wannan ba. "Call me any name, I deserve it." Miƙewa yayi ya koma ƙasa sai da yaga tayi barci sannan ya koma ɗakin sa. To, bari mu dakata a nan. Idan Allah ya kaimu lokaci na gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya domin jin yadda za ta kasance a cikin wannan al'amari mai girman gaske. Ku kasance da channel ɗin Maman Khairat a koda yaushe. Kar ku manta da subscribe da like da share.